Yadda Alƙur'ani ya samu kariya daga birkita da kuma jirkitawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan bidiyo za mu yi bayani ne akan cikakkiyar kariya da Alƙur'ani mai girma ya samu daga jirkitawa da kuma birkitawa. Saboda yadda maƙiya addinin Musulunci suke kai hari zuwa ga addinin Musulunci tun daga maƙiya mulhidai da kafirai. Har ma aka samu wa'insu wa'inda suke cikin Musulunci ɗin suke taimaka musu wajen kawo shakku ko kuma dogaro da waɗansu ruwayoyi na ƙarairayi da ke nuna cewa wannan Alƙur'anin akwai wani naƙasu a cikinsa. Wannan Alƙur'ani ya samu cikakkiyar kariya daga sahabbai, tabi'ai, ƙudama, wato salafus salih. Sannan wannan Alƙur'ani ya samu kariya cikakkiya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ƙur'ani ya samu cikakkiyar kariya wanda tafi kowace kariya ne ta hanyar manzon Allah da 'ya'yan gidansa, inda Ahlul Baiti su ma suka ɗau dako ba ma wannan Alƙur'ani kariya. Sai yasa ake kiran Ahlul Baiti ma da Ƙur'anun natiq, wato Ƙur'ani mai magana. Allah subhanahu wata'ala lokacin da ya halicci ɗan adam ya sa masa hankali domin ya yi tunani, ya yi nazari. Sai sa Allah subhanahu wata'ala yake cewa sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Wato za mu nuna masu ayoyinmu a kawo kansu da kuma a afaq, a zahiri, ta yanda zai bayyana musu cewa ko kuma za su samu tabbacin cewa wannan Alƙur'ani gaskiya ne. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu hankali domin mu yi nazari, ka mu yi tadabburi a cikin ayoyinsa. Sai sa Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani yake cewa inna hazal qur'ani yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina allazina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala yake cewa haza basairu linnas huda wa rahmatun liqaumin yuqinu. Wato wannan Alƙur'ani basair ne. In an ce basair yana nufin jam'in basira, to shi basair ne. Wato an ce basira, wato wanda yake kashafi mana haƙiƙoƙi na zahiri na ilmummuka. Wannan Alƙur'ani shine hanya wanda yake taimaka mutum wajen samun cikakkiyar nazari, wanda tunanin shi zai tatawuri zuwa ga samun ilimi cikakkiya. Ta hanyar wannan Alƙur'ani ne ɗan adam yake samun cikakkiyar damansa na zamansa ɗan adam. Amma a yau maƙiya addinin Musulunci suna kai farmaki zuwa ga Alƙur'ani, duk da cewa mu'izzoji da kuma wasu abubuwa na ilmummuka da suke cikin Alƙur'anin nan suna ƙara tabbatar da wannan Alƙur'ani Alƙur'ani ne daga Allah subhanahu wata'ala. Amma hakan bai wadatar ba, dole sai an koma ga ruwayoyin nan da suke nuna wannan Alƙur'anin akwai wani illa a cikinsa domin a rushe su, sannan kuma a tabbatar da ruwayoyin da suke tabbatar da cewa manzon Allah shi ya rubuta wannan Alƙur'ani mai girma da hannunsa. Akwai ruwayoyi da aka rawaito cewa wannan Alƙur'ani an dawwana shi ne a zamanin Usman bin Affan. A wasu ruwayoyin kuma an kawo wanda suke nuna cewa zamanin Umar bin Khattab ne, sannan an kawo waɗanda suke nuna cewa zamanin Abubakar ne, kamar irin wanda ya zo a cikin Bukhari a babun Jam'u Qur'an Karim, na cewa wannan Alƙur'ani an fara dawwana shi ne a zamanin Khalifa Abubakar. Amma magana ingantatta shi ne wannan Alƙur'ani ya samu rubutawa daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka a wannan bidiyo za mu ɗauko kowane bayani na yadda aka haɗa Ƙur'ani zamanin Usman, zamanin Abubakar, zamanin Umar, da kuma yadda manzon Allah subhanahu wata'ala ya haɗa Alƙur'ani a cikin littafai, ko in ce nafsun littafan da ake amfani da su wajen suka ga Alƙur'ani mai girma. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin mu yi bayani dalla-dalla akan wannan Alƙur'ani mai girma da ke hannun al'ummar musulmai da kuma irin kariyan da ya samu daga birkitawa da kuma jirkitawa. Ahmad Salisu Shamardari, sai mu haɗu a kashi na biyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.